Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin su. Ƙungiyar Ipman ta ce mambobinta suna dab da rufe gidajen mansu. Kotun ƙoli ta tabbatar da zaɓen gwamnonin Sokoto, Taraba da Rivers. JNI ta yi Allah wadai da rikice-rikicen jihar Filato, ta kuma buƙaci jami'an tsaro su sa ido wajen daƙile ta'addancin ɓata gari. Labarin ƙetare kuwa, Iran ta ce a shirye take ta taimaka wa Nijar shawo kan takunkuman da aka ƙaƙaba mata. Sai kuma a fagen wasanni, inda Cote d'Ivoire, Guinea, Mauritania da Namibia suka tsallake da ƙyar zuwa zagayen 'yan 16 na gasar AFCON. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkun su dalla-dalla, mai karatu a yau Suleiman Hassan. Ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu ta Najeriya, wato Ipman a turanci a taƙaice, ta koka game da wasu matsaloli da dama da 'ya'yanta ke fuskanta wajen samun man da suke sara daga kamfanonin mai na ƙasar, wato kamfanin mai na ƙasa wato NNPCL, su kai ga gidajen man su musamman na yankin arewacin Najeriya. Ƙungiyar ta ce wannan lamari yana iya haifar da ƙarancin man har da ma rufe gidajen mai da dama. Mataimakin shugaban ƙungiyar Zarma Mustapha ya shaidawa wani manema labarai cewa mafi yawan lokacin da man fetur ɗin da suka samu daga NNPCL ya baya kaiwa yawan da suke buƙata. Lamarin da ya sa suke siyan mai daga depo-depo masu zaman kansu, kuma galibi sukan sayi man ne akan farashi mai tsada wadda yake tasiri kan farashin da suke sayar da man a gidajen man su. Ya ƙara da cewa mafi yawan lokaci da ƙyar suke samun fita a harkokin kasuwancin nasu, kuma idan abubuwa suka ci gaba da tafiya a haka za a kai wani mataki da ba za su iya ci gaba da kasuwancin ba. Ya ce idan ba a yi hankali ba, diloli masu zaman kansu za su kasa kasuwancin nasu kuma su rufe gidajen man saboda asarar da ake yi da kuma rashin samun mai akan farashin da ake buƙata. Mataimakin shugaban ƙungiyar ya ce dole ne a ɗauki mataki cikin gaggawa idan har ana so su iya ci gaba da gudanar da harkokin nasu. Ya ce idan har ba a ɗauki matakan da suka kamata ba, za a iya fuskantar matsanancin ƙarancin man fetur, musamman ma idan halin da ake ciki ya tilasta musu rufe gidajen man nasu. To a ɓangaren shari'a kuwa, kotun kolin Najeriya ta tabbatar da nasarar zaɓen gwamna Aliyu Ahmad na jihar Sokoto da Kefas Abu na Taraba da kuma Simi Fubara na jihar Rivers. A hukuncin kotun wadda mai shari'a Tijjani Abubakar ya karanta, ya yi watsi da ƙarar da jam'iyyar PDP da ɗan takararta na gwamna, wato na gwamna Sa'idu Umar suka shigar na ƙalubalantar nasarar zaɓen gwamna Ahmad Aliyu. Kwamitin alƙalan ya tabbatar da hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta da ke Abuja ta yanke na cewa PDP ta kasa tabbatar da zargin maguɗi da rashin bin dokar zaɓe ta shekarar 2022. Kafin nan dai sai da kotun kolin ta tabbatar da Kefas Abu a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Taraba. A zamanta na ranar Alhamis, kotun ta kuma tabbatar da zaɓen Simi Fubara a matsayin gwamnan jihar Rivers. A hukuncin kwamitin alkalai biyar na kotun da mai shari'a Ibrahim Saulawa ya karanta, kotun ƙolin ta yi watsi da ɗaukaka ƙarar da ɗan takarar gwamnan Rivers na jam'iyyar APC Tonye Cole ya yi saboda rashin hujjoji. Haka kuma hukuncin shari'ar gwamnan Taraba da mai shari'a Muhammad Lawal Garba ya karanta ya yi watsi da ƙarar da jam'iyyar NNPP da ɗan takararta na gwamna Yahaya Sani suka shigar saboda rashin dalilai.
To game da batun tsaro kuwa, shalkwatar tsaron sojoji ta ce za ta ci gaba da zama jajirtattu, wato jami'anta za su ci gaba da zama jajirtattu a ƙoƙarin da suke yi na kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro a ƙaramar hukumar Mangu ta nan jihar Plateau. Cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labaranta Brigadier Janar Tukur Gusau ya fitar ranar Alhamis, shalkwatar tsaron ta ce sanarwar na zuwa ne a matsayin martani ga wani faifan bidiyo da shugaban ƙungiyar Kiristoci wato kan ta reshen ƙaramar hukumar Mangu, Reverend Timothy Daluk, ya sakar, inda a cikin faifan bidiyon da ya karaɗe kafafen sada zumunta, Daluk ya yi zargin cewa sojoji suna nuna fifiko wajen nuna goyon baya ga wani tsagi fiye da ɗaya. Idan mai kallon mu zai iya tunawa dai, rikicin baya-bayan nan ya sanya gwamnatin jihar Filato ƙaƙaba dokar kullewa, wato dokar kulle na hana fita na awoyi 24 a cikin garin na Mangu da ke nan jihar Plateau. Sojoji daga ƙarshe ko sojojin daga ƙarshe sun ƙaryata zargin da ya bayyana a cikin bidiyon, suna masu cewa hakan yunkuri ne na shafa kashin kaji ga sojoji da aka tura Mangu domin daƙile rikicin da ke gudana a can. To a wani batun ma da ya shafi rikicin Mangun na jihar Filato, ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam wato JNI a turanci a taƙaice reshen jihar Filato ta yi Allah wadai da rikice-rikicen da ke gudana na wato da ke gudana na tashin hankali a ƙaramar hukumar Mangu ta nan jihar Filaton. A cikin wata sanarwa da ta fitar ranar wato Laraba, sakataren JNI na jihar Filato Dr. Salim Musa Umar ya ce faɗan ya ta'azzara ne inda har ya zama faɗan addini da ya yi sanadiyar ƙone-ƙonen wuraren bauta. Ya yi kira ga gwamnatin jihar Filato da kuma jami'an tsaro da su ƙara ƙaimi wajen inganta tsaro da kuma kare asarar rayuka da dukiyoyi a ƙaramar hukumar ta Mangu. Yana mai cewa akwai buƙatar masu ruwa da tsaki su dukkanin mai yiwuwa wajen kawo ƙarshen rikicin. Kazalika ƙungiyar JNI ɗin ta buƙaci jami'an tsaro da su ƙara sa ido domin wato akwai raɗe-raɗi na ana zargin wasu masu ƙoƙarin tayar da tarzoma da shirin kai hari wa al'ummar musulmi. Daga ƙarshe ya kwatanta zaman lafiya da cewa abu ne mai tsada da sai dukkan masu ruwa da tsaki sun haɗa kai wajen tabbatar da shi a ƙaramar hukumar ta Mangu da sauran gurare da abin ya shafa kafin a samu ci gaba mai ɗorewa. To a can birnin Kano Jalla babbar Hausa kuwa, sarkin Kanan Aminu Ado Bayero ya ce jazaman ne ministan sadarwa Bosun Tijjani ya tabbatar ana amfani da fasahar zamani da kuma ƙwarewarsa wajen yaƙar ƙalubalen tsaro a Najeriya. Sarki Ado Bayero ya wadda ya karɓi bakuncin ministan a fadarsa a safiyar Alhamis ɗin nan, ya bayyana cewa ministan na da babban rawar da zai taka a yaƙi da matsalar tsaro a wato musamman ma a wannan yanayi da 'yan bindiga suka hana al'umma sakat a Najeriya. Mai martaba Sarki Bayero ya bayyana cewa 'yan bindiga suna yin amfani da wayoyi wajen tuntuɓar iyalan waɗanda suke wato suke sacewa, yana mai cewa akwai gagarumar gudunmawar da ya kamata ministan ya bayar wajen amfani da fasaha domin kamo su da kuma hukunta su. Ya shawarci cewa akwai buƙatar su yi amfani da fasahar zamani yadda ya kamata wajen yaƙar matsalar tsaro da ke ƙara tsanani a ƙasar nan. Sirrin magance kansar mahaifa shine gano kansar da wuri, saboda haka akwai buƙatar duk macen da ta taɓa saduwa da namiji ta je ta yi gwajin kansar mahaifa. Dr. Jerry Oguchi, wadda ya bayyana hakan a yayin wani bikin wayar da kan jama'a game da cutar kansar mahaifa ta duniya wadda gidauniyar Epping Public Health Initiative ta shirya a asibitin Ola Hospital da ke nan birnin Jos. Ya ce a wasu lokutan ma kansar mahaifar ta fi kashe mata fiye da kansar mama. Mrs. Taibat Lawal mai kula da cibiyar Epin da ke Ola Hospital, wacce ta jaddada muhimmancin yin gwajin kansar mahaifar, ta buƙaci mata su daina yin shiru idan suna da wata matsala a al'aurarsu.
Eh, akwai asibitoci da yawa da suke yi gaskiya, barin ma manyan asibitocin da ke garin nan. Kaga a nan ana yi a Jan Kwano, Faith Alive ana yi, Jude ana yi, Plateau Hospital ma in Allah da za su fara yi. To kaga idan dai at least dai a cikin gari Aka samu aka yi a wa'innan wuraren, ban ce za mu samu matsala ba, wuyanta dai a je ɗin. So idan har da malamanmu da fastocinmu za su fito, wasunsu suna fitowa, but ba duka ba ne. Matsalan da muke samu kenan, but alhamdulillah dai akwai ɗan awareness, mun ɗan so maganin canji. Cause matanmu duka na gefe biyun, musulman da Christian ɗin, suna zuwa ana musu test ɗin.
Dr. Fatima Sadiq Gyaran, babbar likitar iyali da ke tare da hukumar kula da asibitoci, ta bayyana guraren da ake yin gwajin kansar mahaifar tare da kira ga maluma a kansu ƙara ƙoƙari wajen wayar da kan jama'a game da muhimmancin gwajin kansar mahaifar.
Don yadda yanayin rayuwarmu a nan mu a Najeriya, dan ce a Afirka, da mata ba sa so su fita su faɗa abin da yake game da su game a gabansu, kuma yawanci ba sa so wani ya ga gaban ma. Shine yasa abin ya yi yawa mana yanzu. Amma yanzu da an fahimtar da mata, yanzu yawanci mata suna yi, kuma daga wannan fahimtarwa da ana yi screening din, mun samu cin gaba da at least wanda sun soma, mun soma samun su sign da abin yana so ya faru, an iya samun musu treatment kuma sun warke.
Daga bisani jami'ar gidauniyar Epin Public Health Initiative a birnin Jos, Mrs. Chidinma Stevens, ta ce ta gode wa ɗokacin waɗanda suka halarci taron tare da buƙatar su zamto jakadun wayar da kai game da muhimmancin yin gwajin kansar mahaifa saboda a gudu tare a tsira tare. Daga ƙarshe Comrade Agas J. Daniel daga ma'aikatar kiwon lafiya ya yi wa al'ummar Filato albishir da cewa gwamnatin jihar tana ƙoƙarin fara gabatar da rigakafin kansar mahaifa a nan jihar Filato, kamar yadda wakilinmu Jamila Abdullahi Mazadu na fannin kiwon lafiya ya rawaito. To a labarin ƙetare kuwa, a ranar Laraba ne Iran ta ce a shirye take ta taimaka wa jamhuriyar Nijar da aka yi wa juyin mulki don shawo kan takunkumin da ƙasashen duniya suka ƙaƙaba mata. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da Tehran ke ƙoƙarin rage maida ita saniyar ware da aka yi ta hanyar ƙarfafa alaƙa da ƙasashen Afirka. Mataimakin shugaban ƙasar Iran na farko Muhammad Mokhber ya ce ƙasarsa ta yi Allah wadai da takunkumin na rashin imani a wata ganawa da Prime Minister Nijar Ali Muhammad Lamin Zain. An ƙaƙabawa Iran takunkumi na ƙasa da ƙasa masu tsauri tun bayan juyin juya hali na musulunci a shekarar 1979, amma ta sami hanyoyin fidda kanta daga waɗansu. Ƙasar Nijar dai na fuskantar tsauraran takunkuman tattalin arziki da na kuɗi daga ƙungiyoyin ƙasashen waje, wato ƙungiyoyin ƙasashen yammacin Afirka, bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a watan Yulin shekarar 2023 da ta gabata, wanda ya hamɓarar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, inda a cikin taron Mukhbir ya yaba da nasarar da ƙasar ta yi na kafa gwamnati mai cin gashin kanta a lokacin wannan juyin mulki. Ƙasashen biyu sun rattaba hannu kan yarjejeniyoyi da dama a fannoni daban-daban da suka hada da makamashi, kiwon lafiya da kuma kuɗaɗe. A watannin baya-bayan nan dai Iran ta tabbatar da goyon bayanta ga shugabannin da suka ƙwace mulki ta hanyar juyin mulki a Mali, Burkina Faso da kuma Nijar ɗin. To a fagen wasanni kuwa, a ranar Laraba an kammala karawa a matakin rukuni na gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka ta 2023 wadda ke gudana yanzu haka a ƙasar Ivory Coast. Karawar ta matakin rukuni ta bayar da mamaki kasancewar wasu daga cikin ƙasashe da ake tunanin za su iya lashe kofin sun gaza taɓuka abin a zo a gani. Bayan kammala karawar ta rukuni, wasu ƙasashe sun tsallake cikin sauƙi, inda wasu kuma suka sha da ƙyar bayan an ɓaro wato wasu. Cikin irin waɗannan ƙasashe akwai mai masaukin baƙi Cote d'Ivoire da Guinea da Mauritania da kuma Namibia, waɗanda duk sun zo a matsayi na uku cikin rukuni. Sun samu zuwa mataki na gaba, inda daga cikin ƙasashen da suka tsallaka zuwa zagayen 'yan 16 akwai Equatorial Guinea, Nigeria, Cape Verde, Egypt, Senegal, Cameroon, Guinea, Angola da kuma Burkina Faso. Sauran sun hada da Mauritania, Namibia, Democratic Republic of Congo, Ivory Coast, South Africa da kuma Morocco hada da Mali.
To wannan rahoto na wasanni kuma shi ya kamu ƙarshen labarai da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku kafin mai sallama, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, YouTube, Instagram da sauransu, duk at Unity FM TV. A madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da suka tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin ɗinku da wayoyin hannu, Awal Ibrahim GSM da Muhammad Shamsuddin Kabir Albashir. Haruna Umar shine tace labaran. Ni Suleiman Hassan da na karanto muku a madadin su baki ɗaya nake mana fatan alheri. A ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.